Ga fa wannan Fajirin fasikin Garba.
Garba. Garba, ga Garba da dadiransa. Domin jama'a, an ba manta ba, a wannan social media muka zo muka gaya muku G Fresh ba aure yake ba. Kuma ina kallon kuskuren waɗanda suke kallon mutane suke cewa G Fresh ya aure.
A ba aure.
Ba magana ce ta aure ba.
Na.
Magana ce ta zina Pro Max.
Kwarai da gaske.
Zina ce Pro Max. It means an yi wa zaman dadiro wani gyara ne, ana iya kiransa da aure.
Wata an ma amendment.
An ma kwaskwarima. Ehe, an kwaskware shi.
Amendment.
Saboda haka wannan yaron Garba da kuke kallo, wannan yaro da ka zo a musulmi, Allah ya sa ka fara ne a gurin mu. Amma Garba dan musulmi sunanka, ba wai cikakken musulmi da ya san me ya kamata ya zo a siffar aure ya dinga irin wannan abin da Garba kai. Gaskiya duk inda kake neman matsiyaci na ci da biredi, Garba ka kai. Saraki, ka san me tashin hankalin da wannan yaron Garba?
To amma na ɗauka ai yayi mata saki.
To ai shine nake so in mutane fashin baki a kai.
Yawwa.
Jama'a, tsakanin G-Fresh da matarsa wannan Maryam ɗin, saki uku ne. Amma da yake ita ma yarinya ba 'yar mutane bace, 'yar gidan gidaddawa ce.
'Yar
Domin da ta fito a gidan tarbiyya ko gidan hankali, ina ma za a dinga wayannan abubuwan?
Ba za su bata da ba.
Tunda duk statement din zaka ji ana bayawa sai da ka na kira yayan babanmu, to kaga duk targace ne da na dangin yan iska. Domin duk wani dangi da ya san me yake Yawwa, dama yarinya ce 'yar haɗaka.
'Yar karo karo ce. 'Yar
Ba yarinya ce fiyo 'yar wai mutum ba. Haɗaka ce.
Ba abin da ya haɗa su da
Saboda haka jama'a, G-Fresh idan kuka duba tarihin abin da yake faɗa shine ya yarda ya saki matarsa. Ya mata saki na ɗaya, Na biyu sai ya ce wata je WhatsApp ya ƙara sai mata ragowar sakinta.
Sai mata na biyu.
Wai kafin ta je ya goge guda ɗaya. A WhatsApp wai ake ka ga. To in banda jahili ne shi da kuma wayanda ba su ke iya cewa je ka aura. Shi fa saki abin da ake buƙata, ya za a yi ka kai saƙon.
Yawa.
Ca fa aka yi fa ko a wasa ka ce je kina sake ki matarka, ka gaya mata haka, aure ya saku.
To shi dai ya tura ya
A wasa ka ce mata, wai kuma sai ya je wai ya deleting, wai ya goge sakin. Zaka je zaka gaya Allah ma.
Lallai dabba ne wannan.
To yanzu in ba jahilci ba da daƙiƙanci da tumasanci. Jama'a masu hawa live, ku buɗe live wai akan G-Fresh. Ni kun fi kowa bani haushi wallahi. Kuna tattauna wai akan G-Fresh saboda ba ku san ciwon kanku ba kuma. Wanda ya san ciwon kansa, ina shi ina bata lokacinsa akan Garba? Ai wanda ya san Allah shi kake gaya Allah.
Wai ka tuna
Amma wanda bai san Allah ba, ka gaya masa ya ce ƙarya ne.
Wai wanda ya yi motar nan ake biyan buƙata da ita.
To Shi addinin ma bai ma yarda da shi ba ma, to Allah ma bai gama gasgata shi ba. Tunda misali ka zo da nan hankali, wai ka ce ka goge, Allah zaka yi dabara. Wai ka danna deleting a WhatsApp. Wai ka goge wai wannan sakin.
Wai ka goge saki. To ai ko a zuciyarka ayyana ka saki matarka.
Ai ko a zuciyarka ka ayyana ka saki matarka.
Ai ta saku wallahi.
Zance ya fito fili ka iya ambata mata cewa je kina ƙara samu ki ragowar sakin ki.
Ta.
Ba wani excuse da zai baka excuse akan cewa wai G-Fresh. Ni na mamakin yan arewa wallahi. Da ma har za a zauna wai a haɗa live a AB a wanni ana hau magana sai ka G-Fresh ya can. To wai ku bar shi ya je ya ci gaba da zinace zinacen sa kawai, domin ba aure yake yi ba.
Eh, wai ana ba shi shawara. Mazinaci ne dan iska.
Zina ce Pro Max yake, dadiro ne Pro Max. Saboda haka wannan yaro Garba, in mai shiryuwa ne kai, Allah ya shirye ka.
Ke kuma wannan yarinya.
Wannan yarinya ke kuma Allah ya shiri iyayenki za a ce, domin ke dama yar tasha ce misali.
Ai mu so muke ma ki haihu.
Ba za ki
So muke ta haihu dan bura ubanta ta haihu.
To Sadiya ta ce dai. To saboda haka jama'a.
Kuma Sadiya ta ce wallahi baya sallah.
Haka ta faɗa a live ɗin ta. Ta yi rantsuwa da Allah.
Ta ce wallahi baya sallah.
Ta ce bai ai mu kana ji, Ai idan G-Fresh ba iya sallah, inda irin wannan sallah ce da aka hasko G-Fresh iya yi.
Kuma dai ka san ba wanda ke ba ta maƙarya ba.
To ba sallah ce wacce take kwara ma kanka wa Allah ita.
Babban kuciya suke ce mata.
Wa ya ga kwakwafe? To kana kallon Fatiya ka saye, to ta ya zaka yi sallah?
Lillahi wa inna
Fatiya G-Fresh ya kasa karanta.
To G Fresh, Allah ya tsine maka albarka gwargwadon iko.
Saboda haka wannan yaro G Fresh da kuke kallon sa ba yaro ne dan sutura ba.
Ba dan arziki bane ba.
Muna roƙon Allah dai ya shirya shi.
Shikenan. Ni na fi so Allah ya ci gaba da tsine mata.
Allah Ubangiji ya shirya ka. Yau a Allah ya to haka ma ya gagari duniya, ina kuma a ƙara ma wata nau'in azabar. Muna roƙon Allah ya shirye ka Garba.
Ɗan iska. Fajiri, fasikin banza.
Allah Ubangiji ya sa ka daina. Amma irin yadda kake wulaƙanta aure sai ni suke samun shabaha dan sunna wanda aka same shi daga aure zai dinga irin wannan abu.
Ai in ka bibi diddigin sa zai da wazi sai ka samu shubha a samuwar Garba.
To. Saboda haka hatta abokansa irin su je town sun tabbatar da sakin nan uku akai.
To.
Wai ya da ita.
Kuma J Town, kai ma dangwafar ubanka, ya kamata ka fito ka gaya wa duniya halin da ake ciki.
To. Ya kamata je town ka tsaya ma kai ma karatun tanasu saboda
Dan kai ke daure man har zuwa ake wani ɗan Bauchi da shi aka tafi ya je biya kuɗi, an tafi aje a daura masa.
Yanzu da Allah da Annabi mai wannan ribar. To yanzu gaba ɗaya auren kwana na wai ta ma wai ta ma jima a haka.
Ta, wai ta jima a sake.
Sannan da an tashi magana ya kaji yadda ka san ba G-Fresh ko anya babansu bai iya ci da babansu bane. Da an tashi sai ya kame warinya gori. Na ci da ke da kaza.
Na ci da ke.
Anya G-Fresh ba ta so ka ga babanka a cikin bala'i, babanka bai iya sauke nauyinta ba.
Dan shegiya ba.
Amma mutumin da ubanka ya iya sauke nauyi.
Ai dan za gane ba dan arziki bane ba.
Mutumin da ubanka ya iya sauke nauyin mahaifiyarka, to kai abunka dan ka ci da mace, dan ka sha da mace, menene?
Daman haƙƙinka ne ka ci da ita, ka sha da ita.
Haƙƙi ne akan ka kai kaje ka ɗauko ta kace zaka iya, ai a gidansu ta kai da ita.
Kai da ka dawo kwanciya ita kana kakaba mata katako.
Ko da yake matan kana ji, ko da yake matan ma dama irin wayanda za a yi gorin ne, ba mata ne yan sutura ba.
Eh, to haka ne, 'yan iska ne.
Mata ne yan teach yourself.